Ɗalibai masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin shirin Kimiyya a Hausa. Shiri wanda ya fice wajen koyar da darussan kimiyya cikin hikima da dabara kuma a yaren Hausa, ta yadda ɗalibai Hausawa za su yi fice wajen karatu a fannin likitanci kamar medicine, nursing, pharmacy, physiotherapy, optometry, dental surgery da sauransu. Kai har ma fannin ƙirƙire-ƙirƙire kamar electrical engineering, computer engineering, mechanical engineering, civil engineering da ma sauran fannuka da suka shafi kimiyya. Wanda a yau za mu koyar da darasin chemistry cikin hikima da dabara kuma a yaren Hausa. Ina fata ɗalibai za ku ɗebo kayan karatunku da rubutunku, ku zo ku bani hankalinku a cikin wannan shiri na Kimiyya a Hausa a daidai wannan lokaci tare da ni, Jamilu Abubakar Ciroma. A dakace mu. Ɗalibai masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Ina fata kun shirya, za ku bani hankalinku kan koyar chemistry cikin hikima da dabara kuma a yaren Hausa, wanda a yau za mu koyar da ionization of metals. Yau za mu zo da wani salo wajen koyar da wannan darasi na yadda metal suke zama ion. Akwai atom, akwai ion. Kamar yadda muka faɗa a darussan da suka gabata cewa shine duk wanda zai chemistry sai ya haddace first 20 element, sai ya haddace su ba tare da ya kawo numfashi ba. Muka ce za ka kawo su a haka kamar hydrogen, helium, lithium, beryllium, boron, carbon, nitrogen, oxygen, fluorine, neon, sodium, magnesium, aluminium, silicon, phosphorus, sulfur, chlorine, argon, potassium, calcium. Yayin da ka kawo 20 daidai, sannan ka iya ɗora su a hatiminsu wanda ake wa laƙabi da periodic table, wanda mun koyar da yadda ake wanda zan maimaita a yanzu. Za ka ja gida ɗaya, sannan za ka mai ƙani, sannan za ka ba da gap mai girma, za ka ja gida shida: ɗaya, gida biyu, gida uku, gida huɗu, gida biyar, na shidan sai ya tsayi. So sannan muka ce za ka ja wani gida a kwance ƙwaya uku, ɗaya, biyu, kaga har na sama huɗu kenan. Saboda haka na tsayen muka ce sunansa group, group 1, group 2, group 3, group 4, group 5, group 6, group 7. Wannan ana ce mai group 8 or 0. Akwai period 1, period 2, period 3, period 4. Za ka zuba waɗannan first 20 element ɗin, 118 ne, amma wajibi sai ka haddace ƙwaya 20 kuma ka iya kawo su a layi. Idan ba haka ba, kai da likita sai dai ma allura, ba za ka iya zama likita ba kuma ba za ka iya zama injiniya ba. Saboda haka za mu zuba su: hydrogen, helium, lithium, beryllium, boron, carbon, nitrogen, oxygen, fluorine, neon, sodium, magnesium, aluminium, silicon, phosphorus, sulfur, chlorine, argon, potassium, sai calcium. Mun yi bayani a cikinsu akwai metals, akwai non-metals, akwai metalloid, akwai noble gas. Kuma mun yi bayanin a darasin da ya kamata yadda ake gane metals, da yadda ake gane non-metals, da yadda ake gane metalloid, da yadda ake gane noble gas. A yau kuma za mu yi bayani akan yadda ake ionizing ɗinsu daga atoms su dawo yanayi na ion. Mafi aksarin atom, banda waɗannan gidan, wannan waɗanda ake cewa noble gas, gaba ɗaya sauran ba su da lafiya, they are unstable. Atom ɗinsu are unstable. Dole yanzu a matsayinka na mai masani ko kuma ɗalibin kimiyya da fasaha, dole ka san duk waɗanda ba su da lafiya a cikin wannan element ɗin banda noble gas, me ya ja musu rashin lafiya, kuma ya za a yi musu magani. Wannan shine abin da za ka sa a ranka. Sai muka ce ionization ɗin nan, bari mu ce a Hausance cikin hikima, Yanayin yadda atom yana unstable, ba shi da lafiya, za ka mai magani ya dawo mai lafiya. To idan atom ya ka mai magani ya dawo mai lafiya, sai ka ce mai ion. Misali, na ce za mu ɗauko metals. Idan muka ɗauko metals, sai mu duba mu ga meye damuwarsu, kuma ta ya za mu yaye musu damuwarsu. Ga misalin metals ɗin nan na kawo: sodium, magnesium, aluminium, calcium, potassium, duka metal ne. Mun ce duk wanda yake a group 1 metal ne, duk wanda yake a group 2 metal ne, wanda yake a group 3 metal ne. Duk atom ɗin da ka zana shi kaga ƙarshensa akwai electron ɗaya, metal ne. Wanda ƙarshensa akwai electron biyu, metal ne. Wanda ƙarshensa akwai electron uku, metal ne. Duk waɗannan da na ɗauko, idan ka dawo cikin hatiminka, za ka ga ba sa wuce group 1, 2 and 3. Sodium ga ta a group 1, magnesium ga ta a group 2, aluminium ga ta a group 3, calcium ga ta a group 2, potassium ga ta a group 1. Su ne metal. Yayin da na ce ka bani non-metal, sai ka zo group 5, 6, 7: nitrogen, phosphorus, oxygen, sulfur, fluorine, chlorine. Waɗannan su ne non-metals. Akwai metalloid kamar su silicon, carbon ma tana layin metalloid, su germanium, amma carbon wani dalili ya sa za ta iya zama metals. In mun zo carbon and its compound za ku gani. Noble gas: helium, neon, argon. Babban tambayar da za ka yi a nan shine, ya za a ce ba su da lafiya? Mun ce muna koyar da kimiyya da fasaha cikin hikima da dabara, kuma a yaren Hausa. Zan ɗauko sodium. Sodium ce ta zo guna, sai ta ce mini ba ta da lafiya, tana zazzaɓi, me yake damunta? A matsayina na likitanta, zan rubuta halittarta, zan duba halittarta in ga me yake damunta. Kamar kai ne, yayin da ka je asibiti, likita zai tattambaye ka, kana ciwon kai, kana waye waye da sauran, sai ya gane meye maganin ka. So ga sodium, zan yi ionizing ɗinta. Solution zan ɗauko, zan zana yadda halittar sodium take. Idan na irga, zan ga sodium ta 11 ce: hydrogen, helium, lithium, beryllium, boron, carbon, nitrogen, oxygen, fluorine, neon, sodium, magnesium, aluminium, silicon, hydrogen, helium, lithium, beryllium, boron, carbon, nitrogen, oxygen, fluorine, neon, sodium. Sodium ta 11 ce, kamar yadda muka koyar a darasin da ya kamata yadda ake rubuta halittarsu. So zan rubuta halittar sodium. Dama mun yi structure of atom, halitta atom, har muka fitar da duka na first 20 element a darasin da ya gabata. Saboda haka yanzu za mu ga halittar sodium. Sodium K shell ta 11 ce. K shell zai ci electron 11, zai ci biyu. K shell zai ci electron biyu. L shell zai ci electron ƙwaya ainihin takwas. In ka haɗa da biyun ciki, kaga ya zama 10. Saura ɗaya. K shell baya cin sama da electron biyu, L shell baya cin sama da takwas. K shell za mu je mu sa ɗayan. Kaga yanzu in ka tara, kana ganin wannan kasan sodium ce, saboda ta 11 ce, tana buƙatar electron 11, proton 11 ne da ita, sannan neutron 11 ne. Saboda haka yanzu ga electron ɗin nan na zuba. K shell ya ci electron biyu, L shell ya ci electron takwas, M shell ya ci electron ɗaya. Kuma ƙa'ida, this outer shell, M shell, electron takwas yake so, sai aka wayi gari yana da ɗaya, to tabbas sodium tana cikin garari, saboda wannan hole ɗin shine yake ja musu rashin lafiya, shine cutar. Yanzu sodium tana cikin garari, tana da hole. Babban abin da take buƙata shine wannan hole ɗin ta cika shi, saboda duk atom ɗin da ka zana ka ga yana da hole, to dole sai an mai magani. Ka ƙaddara a haka yanzu sodium hole, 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 hole. Yanzu ya za a yi? Aƙalla tana da electron ɗaya, amma tana da hole ƙwaya bakwai. Ɗalibai masu kallon mu, kafin ku ga yadda zan wa sodium magani, kuna buƙata ku ɗan sha ruwa, ku huta, ku ƙara tattara tunaninku, ku ba mu a cikin wannan shiri na Kimiyya a Hausa. Sai ku dakace mu.
Ina fata kun sha ruwa kuma kuna jin daɗin kasancewa da mu a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri na Kimiyya a Hausa. Za mu koma mu wa sodium magani. Sodium, baki da lafiya, kasancewar hole a jikinki, hole ɗinki ya yi yawa, kina buƙatar a miki operation a cire mata wannan igiyar gabaki ɗaya, saboda samun lafiyar ta shine igiyar ta ta ƙarshe ta cika fam da electrons, kuma electron ɗaya ne, tana buƙatar ƙwaya bakwai. Gaskiya ba inda za mu sami electron bakwai mu ba wa sodium. Da a ce sodium electron ɗin ya fi hole ɗin yawa, kamar misali a ce tana da electron biyar, hole uku, to za mu iya nemo electron uku mu bata. Da a ce electron biyu take buƙata, za mu iya bata. Da electron ɗaya take buƙata, za mu iya bata. Amma ina, a ce electron ɗaya ne da ita, hole ƙwaya bakwai, kawa kai ne ka je hawa mota, idan kuɗinka bai kai rabi ba, ba za a bar. Amma in ya ɗan haura rabi, ka ce da Allah ɗan ma alfarma, ko wataƙila a barka ka ɗan shiga motar ka tafi. So ko me a daidaita, amma ba zai ba ka zo ka same shi mai bi kuɗin motar ₦100 ne, ka zo mai da ₦5, ka ce wai te ƙara ma ya ma kyauta, ƙara ya ɗauke ka kyauta. To ita ma haka ne, hole ɗin ya fi electron yawa. Saboda haka shawarar da za a bata shine ta yi losing ɗin duka shell ɗin nan, ta haƙura da electron ɗin nan, tunda ta kasance ba za ta rayu ba sai har electrons ɗinta na nan ya zama ƙwaya takwas, kuma ɗaya ne da ita. Saboda haka a matsayinka na likitan element atom, sai ka bata shawara: ke sodium atom, ki yi haƙuri ki zubar da wannan shell ɗin gabaki ɗaya, tunda electron ɗinki bai kai rabi ba. Za ta ce ya za ta yi ita, in dai za ta samu lafiya ba abin da ba za ta yi ba. Saboda haka sai ta zo ta zama haka. Yanzu K is 2, L is 8. Ta haƙura da wannan gabaki ɗaya, ta haƙura da shell ɗin. Saboda haka yanzu an mata operation, ba maganar cuta. Kun ga hole a nan babu. Yanzu shi kenan ta samu lafiya. Amma fa yanzu ba atom ba ce, sunanta ion. Saboda haka yanzu sunanta sodium ion. Nan electron nawa ta zubar? Electron ɗaya. Sai ka sa mata plus one plus. Kun ga sodium atom idan za ta zama ion, sai ta wurgar da electron guda ɗaya, sai ta dawo sodium ion. Wannan kenan. Saboda haka wannan mun yi ionizing ta hanyar rubuta halittarsu structurally kenan. So yanzu za mu yi ainihin rubuta equation ɗin reaction ɗin, ma'ana za mu nuna yadda za ta yi ionizing ba tare da mun saka halittarta ba. Let's say yayin da ka ce na ionizing, idan na ga dama ba zan bi wannan hanyar ba, kuma wannan hanyar da zan bi yanzu ta mafi ko a jarrabawa kar kai wannan, kai wacce zan yi yanzu. Sodium atom ce, da na zana halittarta sai na gane dole sai ta yar da electron ɗaya, ta yi losing ɗin electron ɗaya. Saboda haka ce to ɗebewa shine kamar an cire mata electron guda ɗaya. Bari in sa ɗebewa. Aka ɗauke mata electron guda ɗaya, wannan ita ce alamar electron. Sai sodium ta dawo sodium plus. Da wannan da wannan duk abu ɗaya ne, amma a jarrabawa wannan ake. Sai ka ce sodium atom ce, aka cire mata electron ɗaya, sai ta dawo sodium ion. To this is ionization reactions. Sodium atom ionize by losing one electron to become sodium ion. Ka koyi karantawa. Sodium atom ionize by losing one electron to become sodium ion. Sodium atom ionize by losing one electron to become sodium ion. Sodium atom ce ta rasa electron guda ɗaya, sai ta dawo sodium ion. Sodium atom ce ta zama ion ta hanyar rasa electron guda ɗaya.
This is how we ionize sodium. Wannan unstable ce, wannan kuma stable ce. Ma'ana a nan tana da holes, a nan ba ta da hole. Kaga this is the difference. Wannan sodium atom, wannan sodium ion. Mai plus sunanta ion, mara komai, mara plus sunanta atom. Sai ka bambance. Adadin da ta zubar ana ce mai valency. In na tambaye ka, kullum kana zuwa makarantar kimiyya, burinka ka zama likita ko injiniya, sai na ce ma, "What is the valency of sodium?" Sai ka ce min 1, because sodium ionized by losing one electron. Wannan kenan. Za mu ɗauki misali na gaba, magnesium. Magnesium ta zo min, ita ce ta biyu, ba ta da lafiya, hole yana damunta, tana son in taimaka mata ta samu lafiya. Zan ce to ba matsala, bari mu ga. Magnesium ta 12 ce. Hydrogen, helium, lithium, beryllium, boron, carbon, nitrogen, oxygen, fluorine, neon, sodium, magnesium ta 12 ce. Saboda haka K shell ta ci biyu, L shell ta ci takwas. In na haɗa da biyun ciki da takwas ɗin waje, 10. A ina zan ƙara biyun? Sai dai in ƙirƙira shell in sa, saboda K shell ba ta cin sama da biyu, L shell ba ta cin sama da takwas, M shell ba ta cin sama da takwas. Yanzu dai na samu, kun ga akwai hole ɗaya, biyu, tunda dama takwas ne a igiyar ƙarshen, uku, huɗu, biyar, shida. K shell ɗinta is 2, L shell ɗinta is 8, M shell ɗinta is 2. Wannan ita ce magnesium atom. Sai ce ke magnesium atom, gashi hole ɗinki ya fi electron yawa, dole ki rashin lafiya, you are unstable, ki da lafiya, kina buƙatar taimako. So in za ki reaction, sai dai ion ɗin ke je da ya haɗu da ion ɗin wata. Atom ce ke yanzu, kina da hole, ya za a cire hole ɗin nan? Zan duba in ga da hole da electron wanne ne fi yawa. Hole ya fi electron yawa, ita ma ba zan iya bata electron ba. Da a ce electron ɗin ya fi hole ɗin yawa, to zan iya taimaka mata da electron, amma ni ba zan iya ba saboda hole ɗin ya fi electron ɗin yawa. Zan ce magnesium, ba ma ni ba, duk duniya ba wanda zai iya baki electron har ƙwaya shida. Da a ce ya haura, to da shi ne, amma bai kai ba. Saboda haka ke metal ce. Dama duk metal za ka samu cewa hole ɗinta ya fi electron yawa. Saboda haka babban maslaha shine kawai ki haƙura da shell ɗin, ki zubar da biyun. Ta ce in dai zan samu lafiya, me ma ba zan ba, zan yi, zan zubar. Zan ci to shikenan, Allah ya taimake ki. Saboda haka magnesium za ta zo ta haƙura da wannan shell ɗin ƙwaya biyu. Yanzu magnesium K is 2, L is 8. Ta haƙura da wannan, ta samu lafiya. Amma kuma yanzu ba atom ba ce, sunanta magnesium 2 plus, magnesium ion. Wannan 2 plus ɗin yana nufin ta bayar da electron guda biyu. 2 plus ɗin nan yana nufin ta yi losing ɗin electron guda biyu. Wannan sodium in 1 ce ban sa ba, nan 1 plus ne, amma ba a sawa, shi yasa na bar su a plus, ba a sawa. Saboda haka kaga yanzu wannan ita ce magnesium atom, wannan ita ce magnesium ion. Saboda haka zan iya bin wata hanyar in yi ionizing, ba lallai ta nan ba. Waccan hanyar ma ta fi tsada, ba sai ka tsaya zane-zane ba, kuma ta fi sauƙi. Yayin da ka ce in yi ionizing ɗin magnesium, zan ce 282, ta 12 ce, ƙarshen ta akwai electron biyu, kuma takwas ake buƙata. Tunda biyu ne, electron ɗin bai kai hole ba, tana buƙatar ta zubar da electron biyu. Magnesium, zubar da electron biyu. Gashi nan, minus 2 electron, minus 2 electron, minus 2 electron. Saboda haka yanzu ta dawo magnesium 2 plus, ta dawo magnesium 2 plus. Ɗalibai masu kallon mu, kafin mu ƙarasa, mu ci gaba, kuna buƙatar ku ɗan sha ruwa, ku huta, ku ƙara ɗauko kayan karatunku, ku zo ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin shirin Kimiyya a Hausa. A dakace mu. Ɗalibai masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Ina fata kuna jin daɗin kasancewa da mu a cikin wannan shiri na Kimiyya a Hausa. So za mu ci gaba da yadda magnesium take zama ion. Magnesium atom ta rasa electron biyu, ta zama magnesium ion. Da turancin, magnesium atom ionize, ka gane turancin, ionize by losing two electrons. Ana son a ji abu biyu: ana son a ji ka ce ionize, ana son a ji ka ce losing. Kada ka cire ionize ka je ka faɗi wani abu daban. Dole in za ka faɗi turancin a ji abu biyu: a ji losing, a ji ionize. Magnesium atom ionize by losing two electrons to become magnesium ion. Magnesium atom ionized by losing two electrons to become magnesium ion. Magnesium atom ionized by losing two electrons to become magnesium ion. Atom ionized by losing two electrons to become ion. Magnesium. So saboda haka wannan hanyar ita ce kuɗin. Sannan yayin da aka baka Mg, aka baka Mg2 plus, aka ce ma meye bambancin su, aka ce Mg magnesium ce amma atom, Mg2 plus magnesium ce amma ion. Saboda haka valency ɗin magnesium 2 ne, adadin electron da ta rasa shine valency ɗin. Saboda haka the valency of magnesium 2 shine valency ɗin magnesium. Za mu tafi ta gaba, wato aluminium, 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 ko a ce aluminium, wai grammar. Aluminium, yayin da ka ɗauki aluminium, kana buƙatar ka rubuta halittarta kafin ma ka yi ionizing, ka gane cewa ma me za ka yi. So zan rubuta ta 13 ce: hydrogen, helium, lithium, beryllium, boron, carbon, nitrogen, oxygen, fluorine, neon, sodium, magnesium, aluminium. Ta 13 ce. K shell ta ci biyu, kullum biyu take ci. L shell ba ta cin sama da takwas, ta ci takwas. Sannan KLM, M kuma za ta ci ƙwaya uku. Dama in ka irga za ka ga electron 13. Hole ɗinka fa, hole ɗinka K is 2, L is 8, M is 3. Dan ka ɗauki aluminium atom, za ka ga tana sahun metals, saboda ita ma hole ɗinta ya fi electron ɗin yawa. Hole ɗin ƙwaya biyar ne, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, amma electron ƙwaya ɗaya, biyu, uku. Wannan kenan. Saboda haka aluminium kina cikin sahun metals. Ba za mu iya baki electron ba saboda hole ɗinki yayi yawa, amma shawarar da za mu baki shine ki haƙura ki zubar da shell ɗin gaba ɗaya da electron ɗin da ke jiki, sai ki samu lafiya. Sai aluminium ta ce zan iya in dai har zan samu lafiya. In ce bismillah, sai in mata operation, sai in zo aluminium ta dawo. Kun ga na haƙura da shell ɗin da electron da hole ɗin duka na watsar. Saboda haka yanzu K is 2, L is 8. Yanzu a nan sunanta aluminium ion. Sai dai electron nawa ta zubar? Uku. Ta zama aluminium 3 plus, aluminium 3 plus. Kun ga a nan aluminium atom ce ta zo take buƙatar igiyarta ta ƙarshe ta cika tab da electron ko ta samu lafiya, saboda wannan hole ɗin matsala yake ba su. Sai na bata shawara cewa tunda electron ɗinta ya fi hole ɗin yawa, ta haƙura ta yadda igiyar, ta yi maleji da igiyar ciki, shell ɗin ciki. Saboda haka ta amsa ta amince. Ga inda ta zubar. Sai na gane cewa electron ƙwaya uku ta zubar, shine dalilin da yasa na sa 3 plus. Ga ɗaya hanyar mai tsadar.
Ɗaya hanyar sai ka ce aluminium ce ta rasa electron ƙwaya uku, sai ta dawo aluminium ion 3 plus kenan. Kaga aluminium ce ta rasa electron ƙwara uku, sai ta dawo aluminium 3 plus. Wannan hanyar ita ce ake so kai ko a jarraba aka ce ionize aluminium, kar kai wannan, kawai kai wannan. Ka ce aluminium ce ta rasa electron ƙwaya uku, ta dawo aluminium 3 plus. Saboda haka idan ka duba za ka ga idan aka ce ma me wannan, ka ce aluminium, yayin da kuma aka sa mata 3 plus ta zama ion. Here aluminium atom a nan, a nan aluminium ion. Me valency ɗin aluminium? Uku. Saboda electron uku ta bayar don ta samu lafiya, ta haƙura da shell ɗinta ta ƙarshe. Wannan kenan. Ga kuma calcium da potassium. Wannan assignment ɗinka ne, bari ma in ƙara ma lithium. Ka je kai calcium, kai potassium, kai lithium, kai min hanya biyu, ina kallon ka in har ba kai ba. To, so calcium, potassium da lithium kai. In ka dawo next week in muka yi correction, sai ka gane ka ci ko baka ci ba. So kowa ya je ya zauna ya yi calcium, ya zana halittarta, ya yi ionizing ɗinta ta wannan hanyar, ya yi ionizing ɗinta ta wannan hanyar. Kuma ina fata idan muka haɗu da kai a hanya na ce maka menene balancing potassium, za ka ce min kaza ne. Ɗalibai masu kallon mu, ina fata kuna jin daɗin kasancewa da mu a cikin wannan shirin na kimiyyar zamani. Kuna buƙatar ku ɗan huta, ku yi nazari kafin shirin ya ɗora, sai ku dakace mu.
Kimiyya harshen Hausa, kimiyya harshen Hausa. Jamil Ciroma College of Science and Technology, yayin kimiyya harshen Hausa. Kimiyya harshen Hausa, kimiyya harshen Hausa. Jamil Ciroma College of